الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Masu sauraro da kallo na kusa da na nesa, muna karanta ma juna gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da juna a wannan makaranta mai albarka, Ɗan Galadima Muhammadu Modi Al-Islamiyya, da ke nan cikin garin Wamakko a jihar Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowace rana daga cikin ranakun wannan watan na Ramadana, daga farko zuwa yau, wanda cikin iyawa Allah da amincewa ta da yarda ta, yau za mu kammala a wannan tafsiri na wannan shekara da bayani akan zakatul fitr, insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abubuwan da muka karanta a tafsiri na daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran da suka gabata a ciki, Allah kai kake yahiya, muna roƙonka Allah ka yahe muna. A babun fi zakatil fitr, za mu duba wato babi ɗaya daga cikin littattafanmu na fiƙihu, wato na malamai na wannan lokaci, wayanda suka ɗan yi ƙarin wasu abubuwa bisa ga abin da muke karantawa na wayanda suka gabace su. Za mu duba al-mulakhasul fiqhi na al-Imam al-Fawzan, wanda shine al-Mufti al-Am na Saudiya, ko mu ce na duniya a baki ɗaya. Yake cewa babun fi zakatil fitr, ma'ana babi zai muna magana akan zakkar fidda kai, ma'ana zakkar kono. Na farko mala yake cewa zakatul fitr min Ramadan al-mubarak tusamma bi zalika, wato zakkar fidda kai wadda ake fitarwa a ƙarshen wannan watan na Ramadana ana ce mata zakatul fitr, ma'ana wato zakkar kono, li'annal fitra, domin ci, sababuha, shine dalilinta, dan shi aka ce mata zakatul fitr. Fa idafatuha ilaihi min idafati shay'i ila sababihi, wato jingina ta ga ci a ce zakatul fitr, zakkar kono, wato yana daga cikin abun nan na jingina abu wato zuwa ga dalili ne. Na farko kenan. Na biyu, waddalilu ala wujubiha, abinda addalili akan wajabcin ita wannan zakatul fitr, alkitabu was sunnatu wal ijma, ma'ana ta zo a Alƙur'ani, ta zo a sunna, ta zo a ijma'in malamai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qad aflaha man tazakka, wato man tazakka, duk wanda ya ba da, yayi azumin Ramadana, ya ba da zakatul fitr, ya rabauta. Qala ba'du salafi al-muradu bit tazakki huna ikhraju zakatul fitr. Wasu daga cikin salaf suke cewa abinda aka nuhi, wato da aka ce qad aflaha man tazakka a nan, wato ana nuhi zakatul fitr. Sannan wata da fi umumi qaulihi ta'ala, kuma tana shiga a cikin gamammiyan magana Allah da ya ce wa atu zakata, ma'ana ku ba da zakka, nan har zakatul fitr wato ta shige a ciki. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim da wasunsu, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin alal abdi wal hurri wal dhakari wal untha was sagir wal kabir min al muslimin. Wannan hadisi Abdullahi dan Umar da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya farlanta zakkar fidda kai sa'i ɗaya wato na dabino, ko sa'i ɗaya na sha'ir wato alkama, ko sa'i abin nan sa'i ɗaya Na wani abinci daga cikin abubuwan da muke amfani da su a matsayin abinci. To ga wa aka farlanta? Sai ce wato an farlanta ga bawa, an farlanta ga ɗa, an farlanta ga namiji, an farlanta ga mace, da ƙarami da babba cikin musulmai, kowa an wajabta mai wannan. Wa qad haka ghairu wahidin min al-ulama'i ijma' al-muslimina ala wujubiha. Da yawa daga cikin malamai sun hakaito cewa zakatul fitr wato an yi ijma'i akan wajabcinta. Na uku, wal hikmatu fi mashru'iyyatiha, abin da a hikima wato ga shar'anta ita zakatul fitr, annaha duhratul lis-sa'im, wato tsalkakewa ce ga mai azumi, min al-lagawi, daga irin 'yan batutuwan da yayi abin nan na tutsai ragai, irin 'yan batutuwa dai mara amfani. Da an ce dai allagau, wato 'yan maganganu na tutsai ragai da Hausa, in dai ba ɗan ƙarami kake ba ka san abin da aka nuhi. Ɗan ƙarami shi kuma sai ya je ya gano wagga Hausa mi aka nuhi. Warrafasa, da irin 'yan hakan ga abubuwan da ba su dace ba, na kamar irin alfasha hakan ga da sauransu. Wa du'umatul lil masakin, sannan ciyarsuwa ce ita zakatul fitr ga waɗanda wato suke talakawa. Wa shukuran lillahi ta'ala ala itimami faridatu siyami, sannan da yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya akan kammala azumin watan Ramadana, wato wata guda. Saboda haka sai ka fidda ita ka basuwa saboda wannan. Wannan shine hikimar zakatul fitr. Na huɗu, wata jibu zakatul fitr ala kulli muslimin, zakat fidda kai wato ta wajaba ga duk musulmi, zakaran kana au untha, namiji ko mace, sagiran au kabiran, ƙarami ko babba, hurran kana au abdan, ɗa ne ko bawa. Saboda me? Yace li hadith Ibn Umar allazi zakarna qariban, saboda hadisin ɗan Umar wanda yanzu muka ambata shi. Fa fihi anna ar-rasula farada zakatal fitr, ciki ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta wato zakatul fitr alal abdi wal hurri, wato ga ɗa da kuma bawa, da namiji da mace, ƙarami da babba cikin musulmai. Wa farada bi ma'ana alzama wa aujaba. Idan aka ce farada, yana da ma'anar wato an wajabta, an lizimta mishi. Na biyat, kama anna fil hadith aidan bayana miqdari ma yukhraju an kulli shakhsin, kamar yadda ya zo a cikin hadisi an bayyana wato abin da aka fiddan ma kowane mutum guda, wa jinsa ma yukhraju, da kala abin da aka fissuwa, fa miqdaruha sa'un, gwargwadon ta sa'i guda aka basuwa. Za mu zo mu yi bayani kuma mu yi a aikace. To menene sa'i? Wa huwa arba'atu amdadin, shine mudu 4. Wa jinsu ma yukhraju, wato kala abin da aka fitarwa, huwa min galibi quti ahlil baladi, wato huwa min galibi qutil baladi, majoratin abincin da mutanen gari ka ci, to shi abin da aka fissuwa. Yake cewa wato burran, alkama ce, kana ma'ana abincinsu ya kasance, ko sha'ir, ko dabino, ko zabibi, ko caku wanda aka yi kamar da nonon raƙumma, shi ma in shi abincin ku wato za ku abin nan. Au gaira hadhihil asnafi, ko wasu, ko banda, wato ko wasu waɗanga nau'in abinci da an ka ambata, mimma tadan nasu akalahu fil baladi, na abin da mutane sun ka saba ci ne a gari, da shi suke fidda zakatul fitr. Kamar misali ya ce wa galaba isti'maluhum lahu, kuma yin amfani da wannan abun yan rinjaya, kal urzi, kamar shinkafa, wa zurra, kamar dawa da masara, ko kuma misali irin wake ko irin acca ko wani abinci daga cikin shi abincin mutanen wannan garin, ko menene, to suna ba sa wato mudu 4, ma'ana sa'i guda mudu 4. Wa ma yaqtatuhun nasu fi kulli baladin bi hasabihi, da duk abin da mutane ka ci wato a gari, to gwargwadon abin da za su fitar kenan. Duk mutum guda sai a fiddan mai mudu 4.
Na bakwai, kama bayyana waqata ikhrajiha, kamar yadda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana lokacin fidda ita, wa huwa annahu amara biha an tu'adda qabla salatil idi. Annabi yayi umurni a ba da zakatul fitr wato gabanin a tahi wajen sallar idi, gabanin fita sallar idi, wannan lokacin aka ba da ita. Fa yabda'u waqatul ikhraji, lokacin fidda ita, al-afdalu, mafifici, yana farawa bi gurubi shamsi lailatal idi, da rana ta faɗi daren sallah, to wajabcinta wato ya kama. Rana na faɗuwa daren sallah, shikenan wato wajabcinta ya kama. Wa yajuzu taqdimu ikhrajiha qabla al-eid bi yawmin aw yawmaini, sannan yana halatta a fidda ita zakatul fitr gabanin wato ranar sallah da kwana guda ko kwana biyu. Sauran kwana guda, sauran kwana biyu, duk kana iya lisawa ɗiyanka da waɗanda suke lizimta gare ka, ka fiddan musu zakatul fitr. Malam yake cewa faqad rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito rahimahullahu, anna sahabata kanu yu'dawna qabla al-fitr bi yawmin aw yawmaini. Sahabbai suna ba da ita kamin kwana guda ko kamin kwana biyu. Yace wato kasantuwa haka, fakana ijma'an minhum, sai wannan ya zan kamar ijma'i ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga ita wato zakatul fitr. Na bakwai, wa ikhrajuha yawmal idi qabla as-salati afdal, wato fidda ita zakatul fitr a ranar idi kamin a tahi shine wato yahi. Fa in fatahu hadha alwaqtu, in wanga lokacin ya kucce mu mutun, fa akhara ikhrajaha an salatil idi, ya jinkirta fidda ita gabanin sallar idi, wajaba alaihi ikhrajuha qada'an. Malam ya ce ya zama dole ya fidda ita akan ranko. Amma can darussan da muka taɓo yi baya, wato mun kawo maganganun da Imamul Jazairi ya kawo na cewa da a ce abin da kaka ci wato ga gidanka tiya 3 duk sahe, sai ya zan tiya 5 ɗaya gare ku yau, to tiya 3 in ka ɗebe abincinka, tiyan nan biyu da sun ka rage su ɗaya za ka ɗuka ka basuwa a matsayin zakatul fitr. Sai ya kawo dalili cewa fattaqullaha mastata'tum, saura iyakarta annan. Li hadith Ibn Abbas, man addaha qabla salati, duk wanda ya bashe ta gabanin sallah, sallar idi, fa hiya zakatun maqbula, to zakka ce karɓaɓɓiya. Wa man addaha, wanda ya ba da ita ba'da salati, bayan sallah, fa hiya sadaqatun min as-sadaqati, to sadaka ce daga cikin sadaƙoƙa. Wa yakunu athiman bi ta'khiri ikhrajiha, yana zamowa mai sabo da jinkirta fidda ita, anil waqtil muhaddad, wato daga lokacin da anka tsara, li mukhalafatihi amrar rasuli sallallahu alaihi wasallama, dan ya saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na takwas, wa yukhrijul muslimu zakatal fitri an nafsihi, wato mutum yana fiddan ma kai nai zakatul fitr, wa amman yumawwinuhum, da kuma wanda shi ka cishe su. Ma'ana kai ka hiddan ma kanka, kuma duk wanda kai ka ci sai to kai ka fiddan mishi zakatul fitr. Ay yunfiqu alaihim, yana ciyar da su, minaz zaujati, kaman matanka, dole kai ka fiddan musu. Amma idan matarka ta hika kuɗi, sai ta hissuwa, tana iya cewa bari in hiddan ma kaina, kuma in ta hiddan ma kanta tana iya baka. Ya halatta kai miji ka karɓa in ta baka, amma kai bai halatta ka bata komi kuɗinka, don kai ya wajaba ka ciyar da ita. Ina fatan mun gane wannan. Ita tana iya hissuwa ta ce Alhaji gata na baka, amma kai baka hissuwa ka ce hajiya gata na baki. Ina fatan mun gane wannan ko? Tana iya hissuwa ta ce na ɗau nauyin duk gidan ga, wato zan fissan musu, ko gida kaza zan fissan musu. In ta hissan musu ta ce Alhaji ga ta ɗauka, ya halatta. Kun gane wannan ko? Saboda ita wato a ƙaddarta duk wata tana da wani kasuwanci da taka samun miliyan 10, kai kuma albashinka 60,000 da wani abu, To wajibi ne duk abin nan ka cishe ta. Wajibi ne, tana iya kinkiɗe miliyan ɗinta 10 gaba ɗaya ta ruhe ta sa cikin akawun. Ƙarshen wata gashi an turo mata miliyan 10, kai kuma ga albashinka na miliyan 60, abin ga 60,000 ya shiga, ta ce, "Alhaji, kawo." Ka ce, "Mina na?" Ka ce, "Ban gane mina na ba." Ce, "To hajiya, yanzu na ga miliyan 10 sun shiga." Ce, "To ina ruwanka? Nauna kai Allah ya aza maka, kawo." In ba ta ganin tausai, ta ce, "Bari in raga ma dai, kawo 50," sai ta anshi saura. Kawai shi tsarin musulunci tsari ne kawai. Ba ruwa ne da wani tsarin hankali ko mine. Iyaka dai in ya hita garka ya ce, "Ka dai san hajiya bata san Allah ba." In ta yi wasa ya ce, "Allah dai ka isan min da wagga mata." Allah ya sauwaka. Ina fatan mun gane wannan ko? Wal aqarib, da kuma waɗanda suke makusantanka, li umumi qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, dan gamewan magana annabi da ya ce, "Addul fitrata amman tumawwinuna," ku ba da zakkar kono ga duk wanda kuka ci da shi, duk wanda wajibinka naka ci da shi, kai ka fiddan mai zakatul fitr. Yanzu misali kamar kun ga matanka, kai ka fiddan musu, ‘ya'yanka, kai ka fiddan musu, mamakka da babanka ba su da hali, kai ka fiddan musu. To in kina da misali, akwai an ɗauko miki wadda ka yi miki wanke-wanke ko share-share ko yi miki wasu hidimman gida, namiji ne ko mace, to ke ka fiddan mishi. Ko misali ke ɗauko mai yi miki hokon shago ko mai yi miki hokon shanu ko mai yi miki noma ko wani abu wanda ke yau waje baki ci sai gidanki yake dindin dindin, to ke ka fiddan mishi zakatul fitr. Ina fatan mun gane wannan ko, don ka a yi tambaya. Wa yustahabbu ikhrajuha anil hamli li fi'li Uthman. Shi nan malam ya kawo wani abu, ya ce idan akwai ciki, to wannan cikin an so a hissan mai, saboda Uthman ibn Affan yayi haka, amma wannan laysa bi wajibin. Kila bakinka ɗan ɗa guda da matarka su ɗai na, kana da kuɗi suna ɗan ruɗinka, kana ta tunanin wanda za a yi, sai ya ce, "Ai hajiya, ai junan nan biyu namu ko kuna ɗan abun kai, ya kamata a hissan mai," to ba laifi. Ina fatan mun gane wannan ko? Amma ba hali shi kenan. Amma idan an ka haihe shi kamin alfijiri ya keto an ka haihwai, to dole sai an fiddan mai zakatul fitr. Idan mutum ya mutu bayan alfijiri ya keto, dole sai an fiddan mai zakatul fitr. Ina fatan mun gane wannan. Saboda haka ciki laisa biwajibin an yukhraja lahu. Amma idan an ka haihe shi, an ka ce hajiya ta haihu, yoshi ta haihu, sai an ka ce kamin ketowar alfijiri, to dole na yanzu ɗan jaririn ga a lisafa da shi a fiddan mishi zakatul fitr. Ko kuma an ka ce alhaji ya rasu, yoshi ya rasu? Wallahi bayan alfijiri ya keto, alhaji Allah bai nuhi ai sallar ga da shi ba. To a hissan mai. Kar ku ce wai ga mu muna jin zojin alhaji ya mutu, kuma a ce wai a hissan mai. A'a, ba ruwan musulunci a hissan mai, Allah ya gafarta mishi. Mu ma muna nan zuwa. Na 11, wa man lazima gairahu, wato ikhrajul fitrati anhu, duk wanda wato ya zama kai addole ka fissan mai zakatul fitr, fa akhraja huwa an nafsihi biduni idhni man talzamahu, sai ya je fiddan ma kai nai ba da izinin wanda ya wajaba ya fissan mai ba, ajaza'at, tayi. Yanzu misali ni Malam Sani addole ya hissan min zakatul fitr, yaro nai nake. To ko da ya asala na je na hissan ma kaina zakatul fitr, shikenan tayi. Yarinyar ki wadda ka yi miki wanke-wanke ko ɗaukar ruwa ko wani aiki, ke addole ki fiddan mata, ko da ki asala ta hissan ma kanta zakatul fitr, shikenan yayi. Ina fatan mun gane wannan jama'a ko? To, li'annaha wajabat alaihi ibtida'an, dan asali kowa shi ya wajaba ya fiddan ma kai nai sai in wani abu ya shigo. Wal ghairu mutahammilun laha ghairu asilin, waninka kawai ya ɗaukan maka ita ne saboda wani sabab, amma ba shine asali ba, kai an ka ɗora ma. Wannan shine. Na gaba, Wa in akhraja shakhsun an shakhsin, idan mutum ya fiddan ma mutum, wato la talzamuhu nafaqatuhu, ba dole ka ci da shi ba, ka fiddan mai, bi iznihi, da yadda ta yi, ajza'at, ta isa. Kawai kice ina hajiya wance, tace gani, to bana ni zan hiddan miki zakkar kono, sai ta ki hissan mata ba. Mijinki daban, mijinta daban, gidanku daban, gidansu daban. Kawai soyayya ɗaya take, bana dai ni zan hissan miki zakatul fitr. Sai ta ce ba damuwa, je ki hissuwa, sai ki je ki hiddan mata, yayi. Kun gane wannan ko? Wa biduni iznihi la tujza'u, amma kawai bata sani ba, bisa ga ganin damar ki ɗai ki je ki fiddan mata, to bata yi ba. Ina fatan mun gane wannan ko? Na 12, waliman wajaba alaihi ikhrajul fitrati an gairihi, duk wanda ya wajaba ya fidda zakatul fitr ga wani nai, an yukhrija fitrata zalikal gairi ma'a fitratihi fil makan, to ya fiddan mai wannan zakatul fitr din allazi huwa fihi, inda yake. Walau kana al mukhraju anhu, ko da wanda aka fiddan ma fi makanin akhar, yana wani waje zaune, nan inda kake ka hissan mai, kana da ɗa ko ɗan uwa yana Lagos, to yanzu lokacin zakatul fitr yayi, kai addole ka hissan mai, to ka hissan mai nan. Ka hissan mai nan Wamakko, shi kuma yana Lagos, ka hissan mai nan. Ina fatan mun gane wannan ko? Malam ya ce kusan na kusan ƙarshe-ƙarshe yake cewa, wato wa nuhibbu an nantaqila kalaman libn al-Qayyim, wato muna son mu ɗan cirato wata magana mai mahimmanci ta Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi jinsil mukhraj fi zakatil fitr, ga kala abin da aka fitarwa na zakatul fitr. Qala rahimahullahu, yake cewa lamma zakara al-anwa al-khamsata al-waridata fil hadisi, lokacin da anka ambata abubuwa guda biyat wayanda anka ambata a cikin hadisi, wayanda da su ake fidda zakatul fitr, da kuma wasunsu ma da munka ambata, wa hadhihi kanat galiba aqwatihim bil Madina. Abin da yasa aka ambace su a Madina a wannan lokacin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, to wayannan abubuwan wato shine abincinsu. Saboda haka yanzu ai wani bai ma san ana fidda zakkar kono ba in ba da gero ba ko shinkafa ko masara. Me yasa? Saboda su muka ci nan. To su kuma abin da yasa ga hadisi anka ambaci wayancan nau'ukan abinci, saboda a Madina su abubuwan da suke amfani da su a wannan lokacin. Ina fatan mun gane wannan ko? Yake cewa fa amma ahlu baladin, amma mutanen wata ƙasa, aw mahallatin ko gari, qutuhum gairu zalika, abincinsu gaba ɗaya baya cikin wayancan nau'ukan abinci da anka ambata, fa inna ma alaihim sa'un min qutihim, to abin da suka ci, wato ko menene, su ba da sa'i guda na wannan abincin. Fa in kana qutuhum min ghairil hububi, in ya zan gaba ɗai abincin da suka ci ba ƙwaya ba ne, bai da alaƙa da ƙwaya kwata-kwata, menene abincin su? Kallabani. Kamar ya zan su nono kawai suka sha, to in lokacin zakatul fitr yayi, a hidda sa'i guda na nono, shikenan. Mudu 4 na nono sai a ba jama'a waɗanda nan wannan yankin, shi za su ci. Muna tare jama'a ko? Wallahami, ko ya zan gaba ɗaya su ba wani abinci da suka ci sai nama, to a gyaggyara nama a hidda mudu huɗu huɗu nashi ga kowane mutum guda a bayar. Wasamki, ko ya zan su gaba ɗai rayuwarsu kihi kawai suka ci, to sai a gyaggyara wato kihi mudu 4 sai a basuwa matsayin sa'i guda. Akhraju fitratahum min qutihim, wato su fidda zakatul fitr ga abincinsu ka'inan ma kana, duk yadda ya kasance. Muna tare jama'a ko? Hadha qawlu jumhuril ulama'i, wannan shine an maganan majoratin malamai mahi yawa, wa huwa sawabu, kuma shi addaidai, allazi la yuqalu bi ghairihi, wanda ba a faɗa wani nai. Idhil maqsudu, dan abin da aka nuhi, saddu khallatil masakin, wato dance ma miskinai fita yawo yawmal idi, ranar idi, wa muwasatuhum, da taimakon su, min jinsi ma yuqtatu ahlu baladihim, na kala abincin da mutanen garin suka ci, shine an manuha. To kihi kawai suka ci ko nama ko nono, a gyaggyara shi a fidda mudu 4 a basuwa.
Wa ala hadha, bisa ga wannan malam ya ce, fa yujzi'ud daqiqu, in ya zan kawai gari kuka ci, ku gyaggyara shi a fitar. Wa illam, malam ya ce, wa illam yasihha fihi alhadithu, duk da dai hadisi bai inganta garai ba. Wa amma ikhrajul khubzi, amma fitar da masa ko biredi ko ƙosai, ba su a khubzu ba, abin da an ka soye, aw da'ami, ko hidda abinci wanda wato gashi an yi, fa innahu wa in kana anfa'a lil masakin, haƙiƙa shi duk da ya yi amfani ga talakawa, shi gashi sauƙaƙe an kashe an yi komi, ci ɗaya za a yi, liƙillatil wato mu'unati, dan babu wata wahala na baka so misali ga tuwo da miya, ba magana so kayan abin nan, mi aka cewa na hasa wuta, a hasa wuta, babu magana hasa wuta, babu magana so kayan miya, babu komi, kila har da tsokokin nama a ciki. Kaga akwai sauƙin wahala. Wal kulfa, ba wata wahala dai da za a yi. Faqad yakunu al habbu anfa'u lahum li duli baqa'ihi. An dai hi son a fitar da ƙwaya, dan yanzu idan misali an ka kawo ma tiyar gumi 5 ka samu na zakatul fitr, to zaka aje abinka wato kai ta harka. Amma idan an ka kawo miki malmala 100, duk kyawun tuwon nan suna yana sati? Kun ga bai sati. Saboda haka a bayar da ƙwaya na abinci huwal afdal. Wannan shine abin da yake. To sannan malam yake cewa, wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa, yukhriju min quti baladin mithlul urzi, wato ana fissuwa daga abincin mutanen gari kamar shinkafa, wa gairihi, da waninai. Walau qadira alal asnafil mazkura fil hadisi, da mutum ya samu dama, wato ko da mutum ya samu dama ga nau'ukan abin da an ka ambata a hadisi, ya fidda wani wanda ya sawwaka garai yayi. Wa huwa ruwayatun an Ahmad wa qawlu aktharil ulama'i wa huwa asahhul aqwali, kuma wannan shine ƙauli mafi inganci. Fa innal asla, dan asali, fi sadaqati, wato ga sadaka, annaha tajibu ala wajhil muwasati lil fuqara'i, tana wajaba a fidda ita domin taimako ga talakawa. Ina fatan muna tare jama'a kuma mun gane ko. Malam ya ce wa amma ikhrajul qimati an zakatil fitr, amma fidda kima na zakatul fitr, bi an yadfa'a badalaha darahima, makin wato ka ba da mudu huɗu huɗu, sai ka ce a yi musu kuɗi, nawa kuɗin su sun ka kama, sai ka bayar da wato kuɗi makin su, bi an yadfa'a badalaha darahima, kamar ya tura kuɗi, fa huwa khilafu sunna, wannan ya saba ma sunna. Fala yujzi'u, kuma bai isa, ba a ba da kuɗi. Li'annahu lam yunqal anin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ba a cirato ba ga annabi, wala an ahadin min ashabihi, haka ba a samo ga wani daga cikin sahabbansa ba, ikhrajul qimati fi zakatil fitr, wato fidda kima ga zakkar kono, abinci ake basuwa kuma wanda ba a dafa ba. Qala al-Imamu Ahmadu la yu'dil qima, Imamu Ahmad yake cewa ba a ba da kima. Qila lahu, aka ce mai, qaumun yaquluna, Imamu Ahmad akwai wasu mutane suna cewa, wato suna abin nan, suna cewa inna Umar bana Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz, kana ya'khudhul qima, yana ansa kima, idan an kawo kuɗi yakan karɓa. Qala, sai ya ce, yad'una qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa yaquluna qala fulan, kamar yanzu ina cewa annabi ya ce, ku ce min wai wane ya ce. Wa qad qala Ibn Umar farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitr sa'an, saboda haka ba a ce kuɗi ba. Na gaba, na ƙarshe, malam ya ce wala budda an tasila sadaqatul fitr ila mustahiqiha fil maw'idil muhaddad li ikhrajiha. Ya wajaba duk wanda za a ba wannan zakkar kono a kai mai abite ga hannu ne a bashi. Wanda duk za ki ba zakatul fitr, to ki bashi ga hannu nai. Au tasila ila wakilihi allazi ammadahu fi qabdiha niyabatan anhu, ko kuma shi bai samu tohowa ba, ya ce a ba wani ya kai min, ko a ba wance ta kai min, kina fissuwa ki tabbatar da ke ba wannan wancan.
Fa in lam yajid dafi'u, idan mai basuwa bai samu man arada daf'aha ilaihi, wanda zai ba ita ba, walam yajid lahu wakilan, bai samu wakili ne ba, fil maw'idil muhaddad, ga wajen da anka shace, wajaba daf'aha ila akhar, ya ba wani ita. Saboda haka babu magana wai ki aje sai jibi in zani na bikin sallah, ko jibi in wancan mu ta taho, ko wani abu da ya kama da wannan, ba a haka nan. Kina fidda ita yanzu a kaita. Kuma inda kike, shi yadda kike kuma na aka fidda ita, ba a ɗaukar ta daga wani gari zuwa gari, sai in waɗanda a can sun yi tsananin talauci sannan aka kai musu ita. Wa huna yaghludhu ba'dun nas, wato nan ya ce wasu na kausasawa, bi haythu yudi'u zakatal fitr, ta sadda suke aje zakatul fitr inda shakhsin, gun wani mutum, lam yuwakkilhu almustahiqqu, wanda wato wanda ya abun nan bai sa shi ba. Wa hadha la yu'tabaru ikhrajuha sahihan li zakatil fitr, wannan bai yi ba. Fa yajibu tanbihu alaihi, a faɗaka akan wannan. Saboda haka kana fidda zakatul fitr ɗin nan, to ka bayar da ita ga wanda za ka ba ko ka ba wakili ne. To ya ake son a fissuwa? Yanzu wannan shine mudu, wanga shine mudu wanda mun san shi an mudu ƙarami, amma akwai mudu babba wanda shine as-sa'i. Idan da wanga zaki yi amfani, to wanga guda huɗu zaki hissuwa. In kin lisafa guda huɗu sai ki ce Muhammadu, ki sake lisafa wasu huɗu sai ki ce Abubakar, ki sake lisafa wasu huɗu sai ki ce Umar, ki sake lisafa wasu huɗu sai ki ce Uthman, ki sake lisafa wasu huɗu sai ki ce Aliyu, ki sake lisafa wasu huɗu sai ki ce Aisha, ki sake lisafa wasu huɗu sai ki ce Hajiya. Ina fatan mun gane jama'a ko? Ku bar barin, ku bar mai da kanku wato wata kala, cewa sai wani ya zo ya hissan muku zakatul fitr. Ita ba ku iya hishe ta ba, amma ke iya auna gumi ki jewa cikin tukunya. Haba jama'a, ya kamata mu gyara, mu gyara jama'a. Wannan da muke gani shine mudu. Kowane mutum huɗu ake fissan mishi, kowane mutum huɗu aka hissan mai, duk mutum guda wato huɗu na wannan mudun. Saboda haka da ke lisa huɗu sai ki ce wane, ki sake lisa wasu huɗu sai ki ce wane, ki sake lisa huɗu sai ki ce wane. Sannan ana farawa da babba, ana farawa da ƙarami, ana farawa da na tsakiya. Babu ƙaidi a ce wato na ƙasa za a farawa da shi ko na sama. Duk wanda an ka fara da shi dai, manufa a lisafa a fissuwa shi ake buƙata. Sannan kuma ba a girgijewa. Kun ga wato yadda ake yi, kun ga yadda aka yi. Kun gani ai gwargwado ya cika ko? Gwargwado ya cika. Misali gero zaki hissuwa, gwargwado kun ga ya cika. Ba a yin haka, bayan an cika a yi haka. To yanzu tsakaninki da Allah, in ki zo wajen saye, ni auna miki gumi ni shahe shi hakan ga, kina yadda? Kuna yadda? Alaramma, a'a, kana yadda? To ke yanzu misali ba ki yadda, kuma zaki wa sadakar da zaki wa Allah zaki shahe. Ya kamata jama'a? To ba a shahewa. Su Hajiya wani shekara kina ji ko? To ba a shahewa jama'a, ba a shahewa. In an cika haka, wato haka za a cika shi. Kun ga ai gwargwado ya cika ko? Sai a zuba ɗaya, a sake zubawa ɗaya, a sake zubawa ɗaya, a ce ɗaya, a koma biyu, a koma uku, a koma huɗu, an fissan ma mutum guda. Ina fatan jama'a muna tare kuma gwargwado mun gane. To Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna alkhairi, Allah ya sa mu dace. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda bisa ga iko nai da yarda tai ya kawo mu wannan rana da muke rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Muna addu'a ta musamman ga waɗanda suka ɗauki nauyin wannan tafsiri da kuma bayar da goyon baya ga ganin wannan tafsirin an fara shi cikin nasara kuma an kammala shi cikin nasara. Muna addu'a ga kowa da kowa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga alaramma da ya yi ɗawainiya na jan baƙi tun daga farko har zuwa wannan lokaci, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, ya kuma ƙara jimriya da dauriya da tilawa kafaffiya. Haka muna addu'a ta musamman ga bayin Allah da suka gina wannan makaranta, duk da Allah ya yi musu rasuwa, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu rahama, Allah ya yahe musu, Allah ya sa sun huta. Haka muna addu'a ta musamman ga mai girma Sanata Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda wannan makaranta a ƙarƙashin shi take, shine ciyaman na wannan makaranta, kuma duk abin da ake yi na wannan makaranta yana yi. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara yi mishi taimako, Allah ya ƙara yi mishi muwafaƙa, ya ƙara datar da shi ga ayyuka nai, ga ya sa ya gama lahiya. A irin ƙoƙarin da yake yi a wurare daban-daban, ya kamata a ce kowane musulmi da kowane matashi ya zama yana koyi da shi kuma ya mai fatan alkhairi. Muna addu'a Allah ya sa ya gama lahiya. Ɗaukar ɗawainiya irin na makaranta, a ce duk wani abun nan duk wata kai kake yin albashi, kai kake ɗaukar nauyin duk wani abu da za a yi na makaranta, wannan abu ne mai wuya, sai wanda Allah ya wa rabo yake samun wannan. Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka muna addu'a ta musamman ga gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, musamman ma ƙarƙashin irin ɗawainiya da ya yi na bayar da goyon baya ga ma'aikatar addini ta jihar Sokoto, suka ɗauki wato nauyin tafsirai daban-daban domin a yaɗa, a ƙara tunatar da mutane da jan hankalinsu da kuma na su yi aiki da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, da neman haɗin kai da sauran abubuwan da ake buƙata. Allah ya ƙara yi musu jagora. Muna addu'a ga kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Maihula, babban malaminmu, Allah ya saka mishi da alkhairi ga wannan ɗawainiya. Allah ya ƙara ciyar da shi gaba, kada Allah ya tsayar nan. Haka muna addu'a ta musamman ga wannan gidan talabijin na Equity TV ko, ga irin ƙoƙarin da sun ka yi, a manaja Laƙabir da kuma mataimakansa Malam Umar Sa'ad da kuma Malam Bashar, waɗanda mun ji daɗin aiki da su sosai. Wasu lokuta ma mafi yawa sai dai su jira mu, kuma duk lokacin da wani ɗan uzuri ya gitta sai sun kira, wato sun ba da uzuri. Haka ake so, wato ga kowace mu'amala za ka yi, ka yi ta da gaskiya, ka yi ta tsakaninka da Allah. Muna addu'a wa'yannan jajirtattun matasa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu jagora da damriya ga irin wa'yannan ayyuka na alkhairi. Haka ba za mu mance da malaman wannan makaranta ba, sun yi iyawayensu, wato maza da mata. Malamanmu maza sun yi ƙoƙari sosai sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka malamanmu mata, tun daga ita Hajiya Nasara da wadda ciyaman ta yi ciyaman na wannan tafsiri, Malama Yabbaba, da kuma malama sakatare Nafisa Abubakar, da sauransu gaba ɗaya, duka malamanmu mata sun yi tsaye sun jajirce ganin wannan tafsiri ya tafi yadda ya kamata. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka muna addu'a ta musamman ga uwar gidan mai girma Sanata Hajiya Arziki, ita ma ta yi dukkanin abin da ya kamata wato a yi. Mune mata addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa ma rayuwarta albarka, ya ƙara ba ta lahiya, ya ƙara ba ta jimriya da dauriya ga irin wayannan ayyuka na alkhairi, da ma dai wayanda duk wanda ya sa hannu ne cikin wannan tafsiri, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya mishi buƙatunmu na alkhairi, Allah ya saka mu aljanna baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.